Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya kashi na 22. Motsawar da ta yi lokacin da lokaci ɗaya haɗi da jan wani gauron numfashi ya saka shi da saurin matsawa a tausashe ya shiga faɗa mata magana kamar haka. Madam, ki yi haƙuri, kar ki manta condition ɗinki. Halin suma ko ba ka ɗauke da komai ba a so kana firgita da yawa, ba a so ka firgice da yawa. Ki yi haƙuri a kama ki a ƙarasa da ke gida sai na auna hawan jininki. Ki samu ki ci abinci ki huta, kin ji? A hankali Abba ke shafa saman kanta, muryarsa a matuƙar raunane ya ce, "Maman Auta, ki daina shashsheƙar alamun kukan nan haka mana, kin ji? Kin ga ai mun zo, ko menene yanzu ai za mu ji, kin ji? Ki rufa mana asiri, ki daina ɗaga hankalinki haka mana." Hajiya ta zagayo bayan ta sallami matan Kangiwa ta raka su da hararar jin haushi don sun ƙaraso ɗin, amma an rasa wacce za ta ƙarasa ta yi sannu da tambayar kirki. Hasali ma a tsayen da suke tambayar da suke yi, shin wani abu ya same ta a can ne? Kana ganin su zaka fahimci suna cikin hali na tsoro ba na jimami ba. Shine ita kuma ta kasa haƙura ta ce su je ɓangaren su su huta, mutane za a rarrage, idan sun huta sai su je su mata sannu. Ai kam suka wuce abinsu, don a cikinsu babu wacce ba ta tsoron matsawa kar a je matar baban mijin nasu mutuwa ce ta yi a tada su tsaye a ce su rungumi gawa. To ko wata rashin lafiya ce ta jajibo ta yaɓa masu suna tattalin ƙuruciyarsu. Shi yasa suka gabatar da aikin nan da yunƙurin dan idan in suma ce ko shi mijin nasu zai gaji ne da wahala ya kawo wasu. Tana zuwa ta kama Abba tana faɗin, "Ni kam abin nan yanzu da kaina zan shiga gari. Kwararo kwararo, lungu lungu, saƙo saƙo na nemi 'yar uwar nan taki. Haba Hassana, wannan sai kin rikita mutane." Shi kam Kangiwa dai sai suka gama miƙewa ya sauke wata ajiyar zuciya ya sake bin hannun mahaifinsa da kallo, wanda ya ci gaba da ɗan shafa bayan matarsa, hakan na nuni da yana matuƙar jin ciwon ta a can ƙasan zuciyarsa. Yana jin ciwon sosai, ba shi da yanda zai yi ne yake ba ta kula ta hanyar ɗan tattaɓa bayanta. Irin yadda ita ma ta langwaɓe a jikinsa hakan na nufin ba ta da wajen da ta fi jin daɗin kasancewa ko a hali na rashin lafiya sama da jikinsa. Iska mai ɗan zafi ya furzar a hankali ya ɗora hannunsa saman damtsen hannunsa na hagu da yake ji ya masa nauyi, sai kuma ya ɗauke yana harhaɗa girarsa yana kai dubansa da kakkausan kallo kan shanyayyun shashashin yaran nan da har yanzu ba su gama da koke-koken na jin daɗin duniya ba. Sun riƙe hannun kaka suna tafe suna rangaji. Kai ya gaɗa yana damtse leɓɓansa yana ayyana, "Tabbas sai na yi maganin ku, har da ke Auta sai na yi maganin ki. Irin yadda kuka rikita mana waje da koke-koke sai na yi maganin ku, ku da marasa natsuwa ko ku ga marasa natsuwa ko. Mutum na sume ku kuna masa ihun wani ya tashi. Za ku yi bayani ne, mu je mu raka ta ku fito ku faɗa min waye yake kwakkwance ƙusoshin kawunan ku ne kullum maimakon ya ɗaure su." A falo ya je ya tsaya. A falo ta nuna tana so ta zauna. Duk irin yadda Abba ya ƙi abin ya gagara domin kuka ta yi nemi ta fashe musu da shi. Wanda ya ba su Murjanatu da Kangiwa mamaki har ma suka shiga tunanin ko dai cikin nata ke saka ta haka ne. Da sauri Nuriya ta juyo can hanyar kicin don ta tarbo su ta tabbatar da an kawo kaya ga baki ɗaya an aje. Da ido ta raka ta sannan ta juyo wajen Hajiya tana faɗin, "Umma, wallahi wallahi wannan jinin Husaina ta ce. Hatta tafiyarsu iri ɗaya ce." Hajiya ta kama baki tana faɗin, "Yanzu ba za ki bari ki samu natsuwa kafin a yi maganar nan ba 'yar nan. Kuma da hijabinta ta yaya za ki gane tafiyar 'yar uwarki a tare da ita? Kin ce ba ta kama da 'yar uwarki amma kuma kina cewa jininta ce." Murya tana ɗan rawa ta ce, "Umma, kamannin Lawali nake gani a jikinta, motsinta kuma na Husaina ta ne. Kin ga bara na kirawo ta ta cire hijabi ɗin sai ki ga tafiyar tata. Kin ga yadda Husainat taki take tafiya haka yake yi haka take yi ita ma. Muna ba da ƙarfin tafiyar mu ne akan ƙafafuwanmu ta dama Kamar muna da ɗan ƙingisawa bayan ba ƙingishi muke yi ba. Yanayin halittar mu ne ya haifar mana da haka. Umma, jini zai yi ƙarya kuwa? Abin da nake ji a kanta idan hasashe ne to fa lallai yarinyar nan na da baiwa Umma. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke za ta kuma yin magana Alhaji ya yi ɗan gyaran murya yana faɗin tabbas babu abin da ke ƙarasa bawa irin tunani. Tunani shine silar komai a koma bayan bawa. Tunani har furfura wuri yake haifarwa da tsufa da cewaye-cewaye. Kuma tunani ɗan uwa babban tunani ne mai iya haifar da bawa tashin hankali. Murjanatu, ina ga a taimaka a bata natsuwa akan tunaninta akan yarinyar nan domin ta saki abin da ke ranta sosai. Kan Giwa da Murjanatu kallon su kawai suke yi, shi kan Giwa gaba ɗaya ya rasa da wa ake maganar, ita kuma Murjanatu cewa ake ce ta tsaya ta ɗauko ɗin ta tafi tunanin ko wace ce da kuma son gane me maganar take nufi. A sanyaye ta dawo da sallamarta ƙasa-ƙasa sosai sannan cikin natsuwa sannan ta nemi wajen da za ta ajiye babban abin turawar da aka shawo da kayayyakin abinci. Turus ta yi sakamakon kiranta da Hajiya ta yi da wata murya mai sanyi da ta saka gabanta faɗuwa. Sai a lokacin ta kula gaba ɗaya falon ita ake kallo. Sai dai ta kawar da hakan a ranta ta ƙarasa wajen Hajiya ta duƙa har ƙasa tana amsawa. A hankali Hajiya ta ce, Nuriya, jikata, don Allah zan miki wata tambaya mai matuƙar muhimmanci. Ki yi ƙoƙari ki bani amsa gamsasshiya sannan ki faɗa min gaskiya a cikin lamuranki da ansoshinki. Za ki iya yi min haka? Gabanta ne ya yanke ya faɗi. A hankali ta sake kai gwiwoyinta ƙasa sosai tana ambaton Allah a ƙasan zuciyarta. Tsoronta ɗaya kar an faɗa wa Hajiya cewa ita da kakarta ta rasu da ciwo da ke gudunta, ita ma Hajiya gudunta za ta yi. A hankali ta ɗan dubanta kan Murjana tana mai yin yanayi na ta cece ta. Sai dai irin kallon ta ga Murjanatu na yi mata ya sake sanyayar mata da gwiwa. A natse Hajiya ta saka hannu tana juyo fuskarta ta ce, da farko ki cire hijab ɗinki, ki yi tafiya zuwa gaban mamanku, ki dawo nan, kin ji yarinya? Tashi mu gani. Wani yawu ta sake haɗewa jikinta na rawa haka ma hannunta ta saka ta cire hijab ɗin da shi ne rufin asirin rigar jikinta, domin rigar daga wajen hannuwa ne kawai suke a sake, wajen ɗuwawunta da ƙugun riƙewa kuma ta roba ce sosai, shi yasa suka saka mazaunanta ɗas a muhallinsu. A hankali ta iya miƙewa, hakan ya sa duk ribon ɗin da ke ɗaure da gashin kanta ya sauko gaba ɗaya, gashin nata ya baje a gadon bayanta. A hankali ta juya ta shiga tafiya da kusan kowa ƙafar tata yake ta kallo da idanuwa. A hankali kan Giwa ya sake mai da dubansa a kanta lokacin da ta kusa ƙarasawa gaban mama ta zube ƙasa tana ƙoƙarin riƙe kanta ta fashe da kukan tsoro da ke zuciyarta tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Hajiya, idan an kawo miki rahoton cutar HIV ta kashe kakata, bata same ta ta hanyar banza ba, kuma ta bani tarbiyya daidai gwargwadon iyawarta. Ta riƙe ni tamkar jininta, ta bani soyayya fiye da tunanin bawa. Duk halin da muke ciki kuwa na nema na kaina ne ta hanyar halal. Hajiya, a kullum baba kan min masifa cewa neman kuɗi ba hauka ba ne ba. Na saka riba komai ƙanƙantar ta alkhairi ne. Na je lungu-lungu, saƙo-saƙo har wankin hula na yi Hajiya, amma ban taɓa kauce hanya ba. Har ta koma ga Ubangijinta kuma a wajenta ma ban ga aiki na lalata ba, don Allah kar a kore ni. Nuriya, Mama ta faɗa tana sake ƙure ta da kallo sak rikicewa ta yi ta ‘yar uwarta, uwa uba ga yau ta yi abu sak na ‘yar uwarta a jikin yarinyar, wato gashin kanta. A sanyaye ta ce, ina Husaina ne Nuriya? Nuriya ta zuba wa Mama ido na hali na shin gane maganarta. Hakan ya sa Mama kallon Murjanatu fek. Sake riƙe ta tana son tausasar kar ta yi kuka a hankali ta ce, autana, ki bari na ji don Allah kin ji? Autana, kin san a nan muka tafi muka bar ta, shikenan ba mu sake samun labarin ta ba. Ita ɗin ba ita ba Lawali. Nuriya, don Allah ke ɗin ‘yar wane ne? Allah ya kawo ki, wanda ya kawo ki ɗan uwanki ne da gaske? Iyayenku ɗaya ne? Ina mamanki take ne? Ina mahaifinki yake ne? Zo nan yarinya, zo ki faɗa min mana kin ji?
Zo ki sanyayar min da zuciya, ki saka min natsuwar tunani, ko kin ji? Hannun nata Nuriya ta kalla, da sauri ta juyo wajen Hajiya, ta waiga wajen Abba da Kaka, da wani sauri ta juya wajen da Kangiwa ke zaune. A lokacin da ta saka idanuwanta cikin nasa, sai ta samu daidaituwan idanuwan nata da natsuwa a cikin nasa har na 'yan sakanni. Da wani ƙarfin ikon Allah ta cire idanuwanta ta sake saka su akan Mama. Murya tana rawa ta ce, "Mama, kin san mutumin da aka ce shine mahaifina ne? Ina nufin Lawali." Sai da Mama ta ɗora hannunta a saman zuciyarta kafin ta fashe da kuka tana silalowa ƙasa. Da rarrafe ta ƙaraso ta janyo Nuriya da ƙarfi ta saka ta a jikinta. Da muryar kuka take faɗin, "Umma, kin gani ko? Wannan ɗin jini na ce, ni ina ganin ta na ji ƙarfin ƙaunarta a zuciyata ta wuce ta tausayi ko sha'awar tarbiyyarta. Ita ɗin jini na ce, Umma. Umma, me ya kawo jini na aikatau? Me ya kawo ta aikatau? Shin jarin da Abba ya ba Lawali ƙarewa yayi ne kuka shiga halin rayuwa da har ta kai Husaina barinki yarinya ƙarama ki shiga aikatau da neman na kai lungu-lungu, kwararo-kwararo, bayan mace kike? Shin Husainar ba ta da hankali ne da ta kasa hana haka, ko har yanzu tana nan da sanyin halin nan nata da kuma makauniyar ƙaunar wannan mijin nata ne?" Nuriya da sai yanzu take ta ɗauko kan maganar gaba ɗaya, tsigar jikinta ta tashi, a hankali ta riƙe fuskar Hassana tana kallon ta. Muryar ta a sanyaye can ciki ta ce, "Mama, ke ɗin 'yar uwar mahaifiyata ce hala?" Kai Mama ke kaɗawa da sauri, murmushi na son wanzuwa a saman fuskarta. Sai dai lokaci ɗaya ya ɗauke lokacin da ta kuma cewa, "To ina maman tawa kuma fa, tana ina, ko kuna tare ne?" Muryar tana son birkicewa, ta buɗi baki za ta yi magana, Hajiya ta yi tana jin tsoron abin ta ce, "Hassana, me zai hana ku huta haka? Idan ya so sai a yi magana daga baya." Mama ta kalli Hajiya ta sake kallon Nuriya, bakinta na ɗan rawa ta ce, "Baki san inda take ba ne, maman naki?" Ita ma a yanzu ta gane cewa ta cire ran ganin mahaifiyar, jin tunanin da take yi cewa ko mamanta na tare da danginta ne ba haka ba ne. A sanye ta ce, "Ni ai ban taɓa ganin ta ba, ban ma san ta ba. Baba dai ta ce min rabonta da ita tunda ta bata ni, ta ce na kular mata da ni amana. Bayan shi zuwanta ya fi a ƙirga, shi Lawalin na korata. Ƙarshe ma sai ta haƙura domin ya sake folisawa sun kama ta sun mata duka kan ɓarauniya ce. Sai ta haƙura take bin ta da addu'a. Kuma ma nike na je gidan sau biyu, matar da na samu dai gaskiya ina ga ba ita bace, domin zagina ta yi, shi ma ya zage ni suka kore ni. Kuma da na je ranar rasuwar Baba ma korata ya yi, ni kuma na ce na haƙura da neman sa a duniya. Na ce ita kuma maman tawa ta yiwu tana wajen danginta, kuma ba ku san inda take ba, ko ta rasun da gaske kamar yadda ya faɗa." Idanuwan ta rumtse da ƙarfi sakamakon wani irin abu mai matuƙar girma da ya daki zuciyarta a tausayin ɗan adam da bai taɓa jin irinsa ba a duniya. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka yi jajir, yana jin muryoyin mata huɗun da ke falon suna masu kuka, mazan biyun kuma suna masu ba su haƙuri, muryoyinsu na nuni da su ma suna dan suna maza ne yasa ba su fashe da kukan ba. Muryar Mama cikin kuka ta sake taɓo Nuriya tana faɗin, "Nuriya, shi Lawalin ne ya zama azzalumi mara tsoron Allah har haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsoro nake ji a can ƙasan zuciyata. A lokacin da aka yi kiran mahaifina, aka ce masa maza mu bar gidan da dukiyarmu mu gudu nesa, kar mu juyo, domin za a duro a daren a mana fashi da kuma ƙudurin kashe mu har ƙiyama. Ya faɗa cewa wani makusancin mahaifina ne wanda ya ba yarda, yardar mai girman gaske. Ya faɗa cewa kar mahaifina ya sake ya nemi kowa, kawai ya tafi. Nuriya, wayyo Allah na Umma, kar dai a ce Lawali ne. Umma, Lawali ne. Umma ta sauke ajiyar zuciya tana share hawayenta, muryar tana rawa ita ma ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, kar ki ce shine, idan har shine to fa tabbas da na guji duniya kenan har na koma ƙiyama. Zan iya cewa zan tsorata da kowa. Kin ga yarinya ta, ki yi shiru haka nan kin ji, ki daina kukan nan mana.
Na tabbata wani ne daban azzalumi da ya wulaƙantar da ahalinku. Amma rashin imanin mijin 'yar uwarki ba zai saka shi aikata haka ba. To akan me zai aikata haka ne? Kaka da ke girgiza kansa cike da ɗaci ya furta, dukiya. Subhanallah, akan dukiya tabbas komai zai iya faruwa. Ina tsoron soyayyar sa da dattin duniya ne ta saka shi aikata haka. Abba da ke gefen Hajiya kansa a dafe yana jin ciwon kukan matarsa, sai dai ya san ba zai taɓa hana ta kukan nan ba. A sanyaye ya ce, Hassana, ki daina kukan nan haka mana, tunda an zo kan gaɓar nan ai an yi mai wuyar, ko ina ta shige a yanzu ai dole sai a faɗa mana. Idan ma ya kawo mana tirjiya sai mu maka shi a kotu don ya faɗa mana inda take. Mu ba mu da wata maganar da shi da ta wuce wannan. Abin da ya aikata kuwa ya je ya ci gaba da zaunawa a duniya, idan an busa ƙaho Allah ya sa shi ɗin ya laɓe a wani wajen mu gani. Kai Hassana ke gaɗawa tana ƙoƙarin tashi haɗi da faɗin, yanzu za mu je, yanzu za mu je ko? Don Allah ku tashi mu je, ya faɗa min inda ‘'yar uwata take, ku tashi mu tafi. Gaba ɗaya yanzu kowa ita yake tausayawa fiye da Nuriya, domin Nuriya tabbas ta ci kuka na ganin ashe ita ma tana da dangi, dangin ta irin gidan nan, amma kuma ta riga ta saba da duka, ta sha dukan rana, ta sha na ruwa, ta sha na sanyi, ta sha na tsangwama da mugayen kalaman jama'a. Ita kam meye kuma za a mata ya girgiza ta? Ai kawai a dai tafi, abin da zai iya girgiza ta sake haɗuwa da mutumin da yake mahaifi a gare ta. Domin ta yi rantsuwa ta haƙura kenan, idan dan ba ta da uba a tsaye a kanta duniya za ta juya mata baya, kuma shi kenan sai ta killace kanta, ta rayu kamar yadda kakarta ta yi. Ajiyar zuciya ta sake saukewa, a natse ya ce, kotu. Gaba ɗaya suka juyo domin a yanayin da ya furta kotun da ɗan ƙarfi kuma da alamun tambaya yana kallon mahaifinsa da mamakin sanyi irin na mahaifin nasa. Abbansa ya ce, babana ai na kula mutumin taƙadari ne, ka ga fa ana wani hasashen a kansa wanda idan har haka ne dole kotun kanta na neman sa don kama irinsu. Ki yi haƙuri ‘yata, ina maganar nan ne a gabanki, amma a gaskiya ni ya tsorata ni. Yarinyarka mace ƙarama ka kore ta don me to? Ai ko mahaukaci yana son ɗansa, ko da yake da rasa hankali da rasa imani gwara rasa hankali. Yanzu ni zan fara zuwa na kai ƙararsa, kaga sai a yi komai a tsare. Ya faɗi inda mahaifin yarinyar take, idan kuma ya faɗi inda mahaifiyar yarinyar take, idan kuma ta rasu ya faɗa mana wajen da aka binne ta sai mu je. Murmushi ne ya suɓuce masa, har ga Allah abin dariya ya so bashi. Bakinsa ya taɓe ya miƙe yana haɗiye dariyar don kar ya hasala iyayen nasa ya ce, ba sai kin je ba, zan je kawai, maganar kotu kuwa za mu ga yanda hali ya kama. Tun da ya miƙe duk suka bisa da ido. Da sauri Hajiya ta ce, mai gidana, wannan ai aikin na ƙasa da kai ne. Kar ka je da kanka, kar ka daki mutumin nan fa. Kallon ta yi lokacin da Nuriya ta zuro masa idanu, jin an ce kar a daki babanta tana kallonsa. Bakinsa ya sake taɓewa ya ce, ke zo nan. Yana gama faɗar haka ya juya. Hakan ya sa da sauri duk suka kalli Nuriya, ita kuma ta kalle su tana nuna kanta da faɗin, ni? Murjanatu ta kaɗa mata kai tana sake tabbatar mata da ita yake nema. Sai da gabanta ya sake faɗuwa sannan ta cicciɓa da ƙyar ta miƙe daga zaunen da take yi ta fice a hankali hankalinta a tashe. Hakan ya sa kwata-kwata ta ma manta babu hijab a can a jikinta, ta bar shi a kujerar Hajiya. To masu sauraron mu, ina ga duka annan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labari. Ni ya Hanifa nake cewa mu ne lafiya.